Amfanin mu'awali ga duk mai karanta shi shine kowane tajalli ga baki ɗaya ya gano cewa na Allah ne kuma daga Allah yake. Sannan kuma duk abin da ka faruwa kowane iri ne, shine mutum ya san cewa wannan abun yana gudana ne bisa ga tsarin Allah. Babu abin da ka faruwa ba bisa ga tsarin Allah ba. Yasa aka cewa bi jami'i majari ahkamika da da'i. Shi yasa aka ce yadda ta na yi cikakken yadda da cewa duk abin da ka faruwa tsarin Allah ne. Haka Allah ya kaddaro abun nan zai faruwa tun kafin ya halicci komi. Kaga shi a tajallin Allah. Kai shi tajallin mutane, kai baka san abin da sai dai kai ta plan, kai ta dubaru, kana ganin kana zaton kana son kaza ya faru, kana son kaza ya faru. Amma baka da tabbacin abin da zai iya faruwa sai wanda Allah ya kaddara. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu. Duk abin da ka so ba shi zai faru ba sai abin da Allah ya so. To amma shi ko tajallin Allah, shi ko duk abin da zai faruwa sai da ya tsara abu ne gaba ɗaya kafin fara gudana. To shi yasa cikin mu'awwali kullum muka karanta shi ana cewa bi jami'i majari ahkamika da da'i, na yarda da cewa duk abin da ka faruwa tsarin ka ne. Haka nan ka kaddaro shi kai Allah, babu wanda ya isa ya canza ma Allah tsari ne. To kaga ko ashe wannan ma'ana in kullum mutum na karanta ta tana cikin zuciya ta, to ita haka nan ɗin ɗai yana ƙara sa zuciyar mutum ta ƙara tsayawa ga Allah. To duk tajallin da zai zuwa maimakon ya raba ka da Allah kai tsaye, to sai dai ya ƙara sa ka ƙara samun wani sairi cikin Allah. Saboda baka bari ba a bari ya raba zuciyarka da Allah ba. To kuma har yanzu haka nan akan tsarin ake, illa ana addu'a ko da yaushe, saboda kullum ita addu'a karan kanta ibada ce. To duk sanda Allah ya kawo tajalli, to za a yi addu'a Allah ya kawo mana da wannan tajallin in dai na jalala ne. Ƙwarai da gaske. Kaga saboda yin addu'a ma ibada ne. Ka san an ce Allah yana sako ma mutane ne jalala wani lokaci don ɗaya su koma mai. Saboda Allah na jin daɗin bawa ne ya mai da ya ta kuka gare shi. Allah na jin daɗin haka nan. To wata ran ma in kaga Allah ya sako ma jalala, to dan ka koma kai ta roƙo ne. Dan ka koma kai ta addu'a, ka mai da komi gare shi. To Allah na jin daɗin haka nan. Mutum ya mai da komi gare ya gane cewa bai da ƙarfi, bai da dubara sai ta Allah. To shi ma wani babban arziki ne. To yasa dai to in mutum ya samu haka nan, to da jalala da jamala duk sai su zama mutum ci gaba cikin Allah. Shi yasa haka nan muka fata kuma. To sannan kuma yanga abubuwa gaba ɗaya kowane ɗaya daga cikin su ba fa ƙaramin inda mun san irin talaƙin nan muka samu cikin halara sanadiyyar waɗanga tajallulin da ta kawo mana, in dai mun ɗauke su, to Allah ɗaya sai a kashi. Saboda irin wagga ibada ce ta zati yadda babu mutum bai da zaɓi a kanta, dole ta zo ne, dole sai a yi ta. Allah ya muna luɗufi kuma mu ta addu'a, kuma yadda nace muku ne ko jiya, babu waɗanda addini su mai da hankali ga addu'a kamar mu, saboda babu waɗanda adda kayan da ka kayan aikin da ka samu da aka yi a yi addu'a a samu karɓar addu'a kamar waɗanda abubuwan da muke tsare da su na halara. To insha Allah sai mu ƙara kiyayewa, mu ta addu'a kuma Allah ya kawo muna luɗufi da kuma yayewa jalalolin gabaki ɗaya. Su kuma waɗanda duk Allah ya ƙaddaro cewa haka tajallin nasu yake ta wagga hanyar, to Allah ya musu rahama. Kuma Allah ya ƙara ɗaukaka darajar su, kuma Allah ya ƙara musu karama. Na san shi Ibrahim ya ce wanda a ɗan ɗariƙa ma, ba ma ɗan halara ba, wanda ɗan ɗariƙa ya ce in ya mutu a bar cewa Allah ya gafarta mai, a rinƙa cewa Allah ya mai rahama. Saboda wanda a cikin ɗariƙa yana cikin gafara, yana cikin abin da mutum ya samu shine ya samu, zai samu gafara kai tsaye ko da ma sannan zai samu aljanna. To kaga me ya rage? Sai dai rahama, ita rahama ba ta ƙarewa. To sai dai a roƙi Allah ya musu rahama. Kaga wanda ba ɗan ɗariƙa ba, in ya mutu sai a karanta mai fida'i, sai a ce a karanta mai fida'i. Don a fanshi ruhi ne, ko da a ce yana cikin azaba sai a fanshe shi da wannan fida'in da za a karanta mai. Allah ya fanshi ruhi ne cikin ya sa shi cikin rahama. To wanda kuma ɗan halara, in za mu karanta mai addu'a sai mu ce a karanta mai hadiyya. Ita kuma hadiyya kaga kyauta ce, kuma ka ba shi kyauta ne don me? Cikin ni'imar da yake ciki don ya ƙara samun ɗaukaka cikin ta. To shi yasa aka karanta, kuma su ma tun da an kai abun duk an karanta musu duk wurare, duk ma zawiyoyi ko ina duk an karanta musu hadiyya, kuma duk an ba su, an ba da ita hadiyya zuwa gare su. Kuma Allah su mun san ta riga ta isa gare su. Sai dai mu ƙara addu'a Allah ya ba mu haƙuri. Su kuma Sun riga sun tafi. Yanzu duk abubuwan ga da Shehu ka faɗa muna na falaloli da kuma abubuwa na alheri da halara yake ciki. Kaga su yanzu su Alhaji sun riga sun tabbata, sun riga sun gani ƙwarai da gaske. To kullum kuma sai dai a ta ƙara samun shi adda lahira, kullum sai dai a ta ƙara samun cigaba. Duk in mutum ya samu lahira kullum kowane sakan lunka ta kai. Kowane sakan, ba irin duniya na ba. Yanzu nan duniya ko ka samu arziki, kana na hannunka gaba kana tunanin to Allah dai tsare. Don ka san ana iya samun matsala ka rasa arzikin nan naka. To kaga amma ban da lahira. In lahira ne daga zaran ka same shi to kullum sai dai ta ƙaruwa. Sakan guda bai wuce wanda bai ƙaru ba. To kaga wannan ba ƙaramin shi a abin biɗa kuma wanda bai ƙarewa ne. Ba wanga na duniya ba, wanda yake na duniya wanga duk kamar hoto ɗaya ne. Ko kaga kamar naka ne, duk ba naka ne ba. Allah ya ƙara mana laifi. Allah ya ƙara mana fatihi. To sannan kuma ko yanzu Allah ya ƙare mana wata babban ni'ima. Saboda ni'imar da Allah ya muna shine, duk da kasancewar shi Alhaji shi a jagoran wagga tahiya ta Shehu a nan garin naku, da kuma Allah ya ba shi mataimaka waɗanda suke duk aikin da aka yi gabaki ɗaya suna iya yi ne. Sannan kuma duk abin da aka yi ko da ma tare aka yi ne. To kaga wannan fa ba ƙaramin, wannan ɗaya ba ƙaramin ni'ima ce ba. To kaga ko da ma ga Alhaji Ladan nan, kuma ko da ma kun san duk aikin da aka yi tare suka yi ne da Alhaji. To kuma cikin hikima ta halara kuma ko da ma shi ma yana da ijaza, yana gudanar da komi, yana sa ɗariƙa, yana sa tarbiyya, babu aikin da bai yi wanda jagora ka iya yi. Mun ga yanzu tahiyat ba ma sai an faɗi ba, mun riga mun sani, ai duk kun riga kun sani. Tahiyat tana nan yanzu ga hannun Alhaji Ladan. Kuma mun tabbata duk abin da aka yi yana iya yi ne. Sannan kuma mun tabbata duk da yadda za ku yi ma Alhaji marigayi mun san za ku yi ma ita. Saboda tahiyar guda ce. Sannan kuma aikin guda ne. To kuma wannan haɗin kan shi babban abin da aka buƙata. In dai muna nan cikin wannan haɗin kan ana tahiyar nan tare, to tabbas fa babu wata matsala da za mu samu sai dai ci gaba ko da yaushe. Insha Allah. Saboda shi babban abin da halara ka so shine a samu haɗin kai, sannan kuma a samu fahimtar juna cikin tahiyar. To saboda haka, kuma yadda mun riga mun faɗi, shi Alhaji Ladan duk abin da an kasa ana yi tare da Alhaji, to sai a ci gaba. Duk hidimar da aka yi mun tabbata ko menene, yana iya wannan aikin. Saboda haka sai a riƙa da kyau duk yadda kun san duk ladabin da aka yi ma Alhaji da kuma biyar da aka yi mai wajen sha'anin halara, to a ci gaba da yi ma Alhaji ita. Saboda tahiyar guda ce. Kuma na tabbata kuma ko Alhaji ko da yana raye ko shi yana iya bin Alhaji Ladan wanga ake ci gaba da yi. To kun gani. Saboda haka, ba ku ɗaya da faɗa annan ba, duk gaba ɗaya da sauran 'yan uwa gaba ɗaya a ƙara faɗa musu cewa fa to haka nan abun yake fa. Shi Alhaji Ladan fa mun ƙara tabbatar mai da wannan aikin, sannan kuma kowa da kowa duk jama'a Shehu da a can, to kowa ya ci gaba da mai biyayya, kuma a ci gaba da tahiyar da sha'anin halara tare yadda an ka saba. Wanga babban ni'ima ce Allah ya muku gaba ɗaya, saboda inda Allah bai ba da irin iri ne ba wanda ka iya ɗaukar wannan aikin, kaga da sai abun sai a rasa makama. Kaga kuma haka nan shi ma wani babban matsala ce inda ban nan galo ifin da Allah ta yi mana. To sai a ƙara kulawa sosai. Allah ya taimake mu. Kuma Allah ya bashi ikon shi kuma ɗaukar wanga nauyin da kuma ci gaba da wanga hidimar. Kuma Allah ya karɓi ayyukan mu gabaki ɗaya. Su kuma su Alhaji Allah ya ƙara musu rahama. Ko kuma da Allah ya ba mu sabati cikin halara, kuma ya tabbatar da mu ciki, kuma ya samu ma mutu ciki gabaki ɗaya. Don wanda ya tafi fa cikin halara shi daidai a murna. Duk wanda bai mutu ba to shi fa ya kamata ko da yaushe ya kasance hannu yana gaba. Shin yana wanga arzikin da Allah ya haɗa shi da Shehu, shin ciki ne zai tabbata, ciki ne zai mutuwa? Babu mai garanti fa. Wallahi babu mai garanti. Saboda haka wanda an kaga ya mutu ciki shi addini ai murna. Shi ko wanda an raye to shi kam shi addini ya ta taka tsantsan. Saboda sha'anin halara jama'a da yawa wanda a cikin ta wata ran suna mai ɗoka saboda sai aka kai ai duk kaza kaza, ai duk mu ne, ai duk mu kaza, ai duk mun zanna da Shehu, ai duk mu kaza. To baka san kuma in ba mutuwa kai ba wurin ka zanna da Shehu wallahi duk baka da garantin komai in ba mutuwa kai ba. Saboda mun san sun ka zanna da Shehu da amma kuma da baya an ka zo kuma da yake ba su da arzikin kuma sun ka Kuma halara ta kore su, ko kuma sun kai mahalara su adabi, halara duk mukamin da suka gani sun samu halara ta raba su da shi. Kaga ashe babban abu ne, abun lura ne, abun kuma kiyayewa ne. Da kuma duk wanda ka zo sun cewa yanzu wai ai dan Shehu kamar ga zahiri bai rayu, bari ai yana iya kaza ko yana iya kaza. To kaga wannan shi ma ba ƙaramin haɗari ne ba. Saboda kamar yadda kowace tahiya take hawa, kowace tahiya ko ta duniya ce ba ta yiwuwa sai da jagoranci. To saboda haka ko in ba a ba jagorancin na haƙƙi ne ba, to tabbas fa za a samu matsala. Saboda duk darajar da an ka samu tana iya zubewa. Sai mu kiyaye, kan mu yi wasa. Kan mu yi wasa, sai mu ƙara mai da hankali. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya ƙara mana lufi. Insha Allah. Ai sai mu yi addu'a saboda tunda za a biya gidan malam, kaga don ka a tashi. Allah ya taimaka. Sai mu karanta Fatiha da Salatul Fatiha da Qudsiya. Allah ya tsare ya mishi kula lahiya. Kuma Allah ya kiyaye ku. Kuma Allah ya muna luɗufi ta hanyar da ba mu zato. Duk abubuwan da aka tsoro Allah ya magance mana su. Allah ya kawo mana da su gabaki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali da kuma fatahi a cikin halara gaba ɗaya.